To fa, wata sabuwa, yanzu-yanzun asirin wani ɗan bindiga ya tonu bayan sun zo sun yi garkuwa da wani basarake a jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata lalle aka yi sulhu da manya-manyan 'yan bindiga a jihar Katsina akan wannan hare-hare da suke kawowa na ta'addanci, domin dai a samu sauƙinsa. To amma kuma har yanzu wannan hare-hare da suke kaiwa lalle ba su daina kaiwa ba, domin bayan an yi sulhun nan sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara, inda aƙalla suka sace mutum 50, sannan kuma suka yi garkuwa da wasu domin a ba su kuɗin fansa. Bayan haka kuma shi ma sun yi garkuwa da wasu mutane a jihar Katsina, inda suka kashe wani ɗan sanda ƙwaya ɗaya. Abin da zai baka mamaki shine waɗannan 'yan bindigan ko da wane lokaci lalle ba za su daina yaudaran mutane ba, kuma talakawa suna ganin cewar lalle su kansu idan an yi sulhu lalle waɗannan 'yan bindigan za su daina kai waɗannan hare-hare. Kuma gaskiya abu ne mai matuƙar wahala yau 'yan bindiga su daina kai hare-hare a Najeriya, matuƙar ba wahala ne suka sha ba. Na farko, ko da wane lokaci an gargaɗi mutane cewar idan 'yan bindigan nan sun yi garkuwa da su, 'yan uwansu su daina ɗaukar kuɗin fansa suna kaiwa, domin ɗaukar kuɗin fansa a kai ba zai magance 'yan bindigan nan ba. Amma idan aka ce yau an wayi gari kwata-kwata ko da sun yi garkuwa da mutane ba a ɗaukar kuɗin fansa a ba su, to dolen su ko suna so ko ba sa so lalle dole su haƙura su daina wannan garkuwa da mutane, domin dai waɗannan bindigogi da suke siyowa da kuma harsasai, lalle kuɗin fansan nan da ake ɗauka ake ba su, lalle da shi ne suke zuwa suke siyo makamai, kuma da shi ne suke samu su ci da iyalansu. Amma yau duk wanda suka je suka sato, suka yi garkuwa da shi, suka nemi kuɗin fansa suka rasa, gobe can ma suka je suka sato wani, suka nemi kuɗin fansa suka rasa, to lalle su da kansu za su yanke shawarar cewar lalle su daina wannan harka ta garkuwa da mutane, kuma lalle ba abu ne mai kyau ba. Amma ko da wani lokaci wannan tsoron su da ake ji da kuma lallaɓa su da ake yi, to lalle yana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne, domin wannan sulhun da aka yi da su, to yanzu ya nuna cewar ƙuru-ƙuru sun fi gwamnatin Najeriya ƙarfi kenan. Wanda kuma lallai kamar yadda mutane suke faɗa, wannan 'yan ta'adda idan da ce gwamnatin Najeriya za ta juya a kansu, to lallai cikin ƙanƙanin lokaci za a iya murƙushe su. Kamar yadda gwamnan Zamfara ya fito kwanakin baya faɗa, ya ce lallai da yana da dama wayannan 'yan bindiga cikin sati 2 lallai zai iya kawo ƙarshen su, domin ya ce ya san lokacin da 'yan bindigan nan suke fita, ya san lokacin da suke dawowa, amma iko ne baya hannunsa. Abin da zai baka mamaki, lokacin da ya fito yana kamfe a jihar Zamfara yana son a zaɓe shi, haka ya fito ya dinga sukan wancan tsohon gwamna, inda yake cewa duk wani hare-hare da ake kaiwa na ta'addanci laifinsa ne. To amma gashi wanda ya fito yana wancan sukan, shi ma yanzu ya fito yana cewa lallai da yana da iko ko kuma da yana da dama lallai da ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda. To ashe ya zamanto cewar lallai ba laifin wancan gwamnan ba ne da ya fito yana sukansa. Kuma yanzu wannan gwamnan Zamfara kaga ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewar lalle wannan mulki ba zai iya yin sa ba. Ya daga cikin da yasa shi kanshi Aminu J Town kwanakin baya ya saki wani faifan bidiyo inda ya kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shi kanshi gwamnan Zamfara a dakatar da shi, tunda ya fito ya nuna gasawansa a fili kamar yadda aka yi a jihar Rivers. Lalle a nan ma a karɓe wannan mulki a ba sojoji riƙon ƙwarya, sannan kuma a sake wani zaɓe a jihar Zamfara, tunda wannan ya riga ya kasa, ko kuma a bari sai lokacin zaɓen 2007 idan ta yi, lalle a sake sabon zaɓe domin a ɗora wani gwamna a jihar. Domin dai yanzu 'yan jihar Zamfara idan dai zaɓe ya zo na shekara ta 2007 sai ƙara zaɓen wannan gwamnan da yake kan mulki, to lalle ba su tabbata cewar su 'yan halaka ne ba, domin duk mutumin da ya fito ya nuna gasawansa ƙururu irin wannan, to lalle bai ba kamata cewar ya ƙara fitowa zaɓe a jihar ba. Lalle talakawa su fito su bashi goyon baya. Abu da zai baka haushi shine ko da wani lokaci zaka ga 'yan siyasan nan suna kamfen da cewa lalle in sun hau mulkin ƙasar nan tamu Najeriya za su samu mana da tsaro ne 100%. To amma idan suka hau mulkin zaka ga babu wani abu da suke kullawa. Ku duba ku ga tun zamanin Sardauna zuwa yau, domin a zamanin Sardauna Can shekarun baya za ka ga komai bakin gwargwado a ƙasar nan tamu ba mu rasa shi ba. Duk da a wancan lokaci kaga komai yana ƙaranci, hatta mutane ba su da yawa kamar yanzu. Kuma irin ci gaban da muka samu a yanzu, a lokacin Sardauna kwata-kwata babu irin wannan ci gaban. To amma kuma a zamanin Sardauna lalle talakawan Najeriya sun fi jin daɗin 100%, domin kaga su zamanin su yawan jami'an tsaron da za ka ga ko da wani lokaci suna gadin gidan gwamnati su za ka ga kwata-kwata babu. To amma yanzu fa za ka ga gidan gwamna guda za ka ga sojoji sama da 1000 waɗanda suke gadin sa. Saboda menene? Kwata-kwata saboda sun san wannan mulki da suke hawa ba fa adalci suke ma talakawa ba. Tunda yau idan da a ce lalle wayannan masu mulkin namu idan sun hau wannan mulkin namu 100% suna yi ma talakawa adalci, ni na tabbatar ko da ba su ɗauki mai gadi ba, babu wanda ya zo ya taɓa su. To amma menene? Kana ganin yanzu haka da masu gadin su da komai, amma a haka wani lokaci idan suka fito za ga 'yan ta'adda suka kai musu farmaki, suna ƙoƙarin su kashe su. Wani lokaci ma za ga su kansu talakawan da ake mulki ne za ka ga suna jifar wayannan masu mulki na ƙasar nan tamu. Ba wani abu ne ya ja musu wannan ba, rashin adalci da suke yi mana. Yanzu ku duba ku ga Atiku ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ne wanda ya kwashe shekaru 20 yana fitowa neman mulki a arewacin Najeriya, amma har yanzu bai samu wannan mulki ba. Maimakon kuma ya haƙura, amma ya ƙi haƙura. Wanda kuma abin da zai baka mamaki, duk masu neman mulkin ƙasar nan tamu za ka ga tsofaffi ne, daga kan shekara 50 shine mai ƙaramin shekaru fa zuwa abin da ya kai shekara 70, shekaru 80. Sun ƙi barin matasa su fito su yi wannan mulki domin a ga irin rawar za su iya takawa. Abin da zai baka mamaki, duk irin waɗannan tsofaffin yanzu in son samu ne a ce lallai sun samu guri sun zauna ne, ba wasu dama kansu wata damuwa ba. Domin tsofaffi irin wannan yanzu lallai hutawa ya kamata a ce sun zauna sun yi, lallai ba su sa kansu a cikin damuwa ba. Domin wannan mulkin da kuka gani ba ƙaramar damuwa ne ba, domin ko da wani lokaci idan aka ce kana da wannan mulkin hannunka, an dinga kawo ma koke kenan kala kala. Gashi dai kaga fara shugaban ƙasa ba kowa ne yake da ikon shige ta ba. To amma da yake jama'an suna da yawa, wanda kuma suke da ikon su je su ga shugaban ƙasa kai tsaye a ƙasar nan tamu, za ka ga suna da yawa. Domin ko iya gwamnan da ke ƙasar nan tamu ƙwaya 36, iya su kaɗai aka ce za su dinga zuwa su ga shugaban ƙasa, ai kaga suna da yawa. To banda su akwai manyan manyan 'yan majalisu wanda su ma suna da ikon su je su ga shugaban ƙasa kai tsaye. Akwai kuma irin manyan manyan masu kuɗi irin su Dangote, lallai su ma suna da ikon da su je su iya ganin shugaban ƙasa. Banda su akwai manyan manyan alƙalai, akwai manyan manyan jami'an tsaro irin 'yan sanda ko soja, wanda duk suna da ikon su je su ga shugaban ƙasa. To kaga irin wannan damuwoyi sai su yi mutum yawa. To amma sai kaga kwata-kwata su manyan ƙasar nan ba wannan ne gare su ba. Yau da suke cewa idan sun hau mulkin nan za su taimaki talaka, ko da baka hau mulki ba, in dai kana da ra'ayin ka taimaki talaka, za ka iya taimakon sa. Yanzu ku duba ku ga mawaƙin su, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kun ga ai bai da mulki yanzu a ƙasar nan tamu, amma ku duba ku gani irin taimakon talakawan da yake yi. Allah Allah yake samu kuɗi, kaga ya ɗiba ya raba ma talakawa, ba gurin da yake ya tara ɓoye ba kamar yadda suke yi. Amma yanzu Atiku Abubakar kana ganin daga cikin masu kuɗin duniya ma za a iya ƙirga shi, amma ko da wani lokaci ya ƙi haƙura da wannan mulkin, so yake sai ya yi wannan mulkin ko da wani hali. Wanda kuma yanzu haka mutane hasashen da suke, shi kanshi Atiku da zai karɓi mulkin ƙasar nan, wannan tausayin da ake ganin zai iya tausaya ma talakawa, a ƙarshe ba za ta kasance ba. Wanda ya yi mulki a ƙasar nan tamu ya yi mutane ba zata, mutum ɗaya ne, Umaru Musa Yar'adua, wanda a lokacin da ya hau mulki ba a taɓa tunanin cewa lallai za a samu sauƙi a zamaninsa ba. Amma ikon Allah yana hawa sai ya rage kuɗin man fetur, inda a lokacin kaya suka ci gaba da karewa. Amma ku duba ga Muhammadu Buhari, shi da yake ɗauki alƙawarin cewa lallai talakawa suna cikin tsanani, in ya hau mulki lallai komai zai sauka a ƙasar nan 100%. To amma ku duba ga mulkin sa, wanda shi yana hawa mulkin kaya suka ci gaba da tsada, kuma kuna ganin har yanzu ya gama mulkin nan har ya zo ya mutu ya bar duniya, wannan tsada da muke fama da ita har yanzu ba bata baru ba. Sai dai wannan ɗan tsakanin ne aka samu kaya suka rage tsada. Kuma shi ma wai rage wannan tsadan da suka yi ba wai sun rage dan Allah ne ba, a'a, Tinubu ya yi haka ne domin idan mulki na shekara ta 2027 ta zo a zaɓe shi ya ƙara zarcewa. Yana daga cikin dalilin da ya sa haka. Amma ni na tabbatar a lokacin da ya tabbatar cewa ya riga ya zarce kuma cewa ba zai ƙara wani mulki a Najeriya ba, to a lokacin zai ƙara tsananta ma al'umma 100%. Domin ga misali, ku duba ku gani yanzu abin da gwamnan Lagos ya yi, mutane suna zaman su lafiya lau tunda ya hau ɗaya, hawa ɗaya na farko aka zaɓe shi, ya zo na biyun nan ya ga an zaɓe shi. Yanzu ku duba ku gani irin dokar da ya ƙaƙaba mutane a jihar Lagos.
Baccin ya rushe shagunan 'yan arewa sama da shago 3,000, hatta 'yan acaɓa yanzu ya ce gaba ɗayan yankin Legas, hatta ƙauyaku, in dai acaɓa ce an haramta ta. Kuma kowa san cewar wannan acaɓa da ake yi sana'a ne na 'ya'yan talakawa wanda za su samu su ci abinci. Kuma wannan sana'ar ba sana'a ce ba wadda za ka ci ma ka rage. A'a, wani lokaci kai kanka ko da kana da irin wannan sana'ar ba za ka samu ma ka ci ƙoshi ba. To amma saboda baƙin ciki irin na masu mulkin nan, wai a haka an haramta ta. Kuma ka duba gani, wannan acaɓan da ake yi, na farko su ba su hawa mashin nan, ‘'ya'yansu ba su hawa, mu na talakawa muke yin tuƙin nan ko muke hawa abun mu, amma kuma sun samu ido akai saboda tsabar baƙin ciki. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon idan ku kalla.
Assalamu alaikum jama'a. Mun samu nasarar kama wani informer kuma ɓarawo wanda suka shigo garin Kwatankoro suka ɗauki sarkin gari. Mun samu nasarar kama shi ne a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hashimu, shugaban 'yan banga Mariga Local Government. Sannan duka irin wa'innan nasarorin muna samun su ba mu yayatawa ne, amma wannan saboda ɓacin rai da baƙin ciki har ya sa za mu yayata shi. Malam, ina sunanka?
Mai kaɗa.
Wane gari kake?
Ɗan Layi.
Ɗan Layi, ƙauyen ina ne?
Ƙauyen Bena.
To za ka yi mana bayani yadda aka har kuka shigo nan garin kuka ɗauki sarkin gari.
Eh, daga da muka hito muka biyo ta gehen Sangeku. Sai muka zo nan dutsen 'yan bado na muka aje babura. Daga nan sai muka rabo muka tsallako titi ban nan wajen mai laka. Sai muka biyo yamma ga ainihin Kwatankoro, muka je can muka shigo muka nan wajen gidan ruwa. Nan muka biyo sai muka iso gidan sarki.
Ok, da kuka zo wajen me ya faru?
Da muka zo gidan sarki kawai daga nan sai aka haura aka shiga ciki. Daga nan sai aka kamo shi.
Kun ɗauki yaran shi da shi ko?
Eh.
Ok. Ina sunan uban daban?
Ilu.
Ok, wanda suka biyo shi baya wa Hilani da waye ne?
Da Dundurusu da Madoka da Ishiye da Filani da Batu da ainihin shi wannan badakare na mai ƙarfi John. Sai Hausawa guda biyu da ni, mu uku ne, da ni da Katakore da wannan Wadasuru.
Katakore wani gari yake?
Sangeku.
Mudasurwa.
Sangeku.
Sunan uban daba?
Ilu.
Ok. Lokacin da aka ɗauke su da aka biya kuɗin fansa, nawa aka baka?
200,000.
Ok. Da kamun ku taso daga can da kuka alƙawarin za a zo dama?
Da Rufa'i.
Shi nawa aka bashi?
100,000 shi ma.
Ok. Sai kuma akwai wani bayani da kai mana na wasu infomomi guda huɗu ne waɗanda suke a Bena, da waye ne su?
Nan waɗanda a Bena da Tasi'u da shi Rufa'in da wannan Mustapha.
Tasu waye baban shi?
Alhaji Ango.
Ɗan ina ne?
Ɗan Layi ne.
Mustapha?
Ɗan Musuru ne.
Ok.
Gaskiya ban san baban shi ba.
Ok. Bayan haka mun samu labarin cewa kai ne kai informer aka ɗauki Alhaji Ahmadu Makiya. Me ya faru a lokacin?
Eh to, ni dai na zo ni na ciyo gaba, na zo nan Burwaye na wajen mai shayi nan na tsaya. Da na tsaya wajen mai shayi na kira na ce ga motoci can tafe. To mota Alhaji Audi ita ce gaba. To daga nan sai aka wuce, sai ga shi Alhaji Ahmadu Makiya, na riga na gaya musu kalan motar shi. Sai suka kama shi.
Ok, to abin mamaki kuma wai a cikin garin Kwatankoro ba wani informer wanda yake ya ba da haɗin kai akan abin?
Gaskiya babu.
Babu kowa?
Babu.
Kuma ba wani wanda ka sani ko da ba ma a ɓangaren ba da haɗin kan ɗaukar sarki ba?
Wallahi in dai ba wannan na wanda ya zauna Tudun Gwari ɗin nan, Tudun Kambari ɗin nan, Bahillacin nan ba, babu wani, babu shi.
Ok, amma shi ai ya tashi ai.
Eh, shi yana can daji.
Ok, sannan bayan haka kuma kai har ya aka yi kasan gidan sarki?
Eh to, gidan sarki, dalilin sanin gidan sarki da yake na yi zama Busku.
Ok, ƙauyen Kwatankwarki.
Eh.
Kuma kana zuwa gidan ka ce?
Eh.
Ok, sannan bayan haka kuma akwai wani jagoranci da kai aka shigo Bena ko wanda kace gidan waye aka zo?
Gidan Alhaji Wake.
Wani Wake?
Waken ƙauye.
Ok, da me ya faru a wajen?
An ɗauki matan shi biyu.
Ok, dawa dawa?
Hajiya Abu da Hajiya Karima.
Ok, nawa aka baka a lokacin?
200,000.
Nawa aka ansa?
Dubu miliyan 10 ne.
Miliyan 15 ma.
Da kai da aka jagoranci?
Da ni da Rufa'i.
Ku nawa kuka zo wajen?
Kai, muna da yawa wurin nan, ban ma iya kawo lissafin mu, amma dai uban daban mu dai Ilu ne.
Ok, kowa da bindiga.
Eh.
Amma dai kai yanzu a taƙaice kai dai mutumin Ilu ne sosai.
Ƙwarai.
Kuma kuna mu'amala da shi sosai.
Eh.
To yayi, ba wani bayani wanda kake da shi kuma akan wani jagoranci da kai aka ja kai ɓanna?
Gaskiya wallahi summa tallahi babu shi.
To ka gaya mana gaskiya.
Wallahi summa tallahi, bakin iya abin da ka ji na gaya ma iya kashi